والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 11 ga watan 1 watan Muharram a wannan shekara ta 1426 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 19 ga watan biyu shekara ta 2005 miladiya. Idan ba a manta ba, babin da muke ciki shine babu fadli zuhdi fi dunya wal hathi ala taqallul minha wa fadli al-faqri a cikin wannan littafi Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasin mu na 40 da na 60 da 65 ko. Hadisin da muka tsaya a kansa darasin da ya wuce shine hadisin Abu Huraira da manzo sallallahu alaihi wa sallam ke cewa law kana li mithlu uhudin zahaban, haka ne ko? Lasarrani alla tamurra alayya thalath layalin wa indi minhu shay'un illa shay'un ursiduhu lidainin, muttafaqun alayhi. Hadisin da za mu tashi kansa yau, wa anhu qala, wato an karɓo daga Abu Huraira Allah shi kare da a gare shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Manzon sallallahu alaihi wa sallam ya ce unzuru ila man huwa asfalu minkum, wato ku rinka duba zuwa ga wanda yake ƙasa da ku ta fuska. To me yasa kuka shiru sai da muka yi nisa haka? Sai na karasa wannan kenan. Unzuru ila man huwa asfalu minkum, wato ku rinka yin duba zuwa ga wanda yake ƙasa da ku, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, wato ku daina kallon wanda yake saman ku, fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Wannan shi yafi cancanta gare ku ta yadda ba za ku raina ni'imar Allah akan ku ba. Wato abin da ake so kullum mutum ya kalli wanda yake ƙasa da shi ta fuskar yalwa, ta fuskar wadata, ta fuskar lafiya, ta fuskar sukuni da galihu. Idan ka ga wanda yake sama da wanda yake ƙasa da kai, to sai kai wa Allah godiya da ya fifita ka sama da wani. Kila wanan nan ya fi ka ibada, ya fi ka tawazu'u, ya fi ka kaskantar da kai, ya fi ka zama salihin bawa, amma tare da haka Allah ya fifita ka kan wani abu na duniya sama da shi. To idan ka kalli wannan sai kai wa Allah godiya, amma idan za ka kalli wanda ya fi ka to ba za ka yi wa Allah godiya ba. An gane ku? Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Wa hadha lafzu Muslim, wannan shine lafazin da Imam Muslim ya ruwaito. Wa fi riwayat al-Bukhari, idza nazara ahadukum ila man fuddila alaihi fil mali wal khalqi falyanzur ila man huwa asfalu minhu. A wata riwayar da Imam al-Bukhari ya kaɗaita da ita, manzo Allah cewa yi idan ɗayan ku ya kalli wanda aka fifita a kan shi, man fuddila alaihi, wanda aka fifita a kansa, fil mali wajen dukiya, wal khalqi ko wajen halitta, yana da lafiyayyun gabbu, cikakkun gabbai, kai baka da su gaba ɗaya. Kila kana da hannu ɗaya ko ido ɗaya ko baka gani sosai ko wani abu makamancin haka, shi kuma yana da lafiyayyen gaba, ko kai gurgu ne shi kuma yana da lafiyayyen gabbu. Yayin da ka kalli wanda aka fifita a kanka ta fuskar dukiya ko ta fuskar halitta, to falyanzur ila man huwa asfalu minhu, to ya kamata kuma dan adam ya sake waiwayawa kuma ya ga waye yake kasa da shi, in ma ta fuskar dukiya din ko kuma ta fuskar halitta. Domin kallon wanda yake kasa da kai zai sa ka gane kai ma Allah ya maka baiwa kenan. Kallon wanda yake sama da kai zai sa ba za ka yi kafafa da abin da kake da shi din ba, dan ka san wani ya fi ka. Idan ilimi ne sai ka tana ai wani ya fi ka, idan kuɗi ne wani ya fi ka, idan mukami ne da sarauta wani ya fi ka. To kallon wanda yake sama da kai wato dan abin ya hana ka girman kai, dan ya hana ka jijji da kai. Amma kallon wanda yake ƙasa da kai kuwa wannan dan ka gane kai ma ashe Allah ya maka baiwa. Ina fata an fahimci wannan.
To sai mu kuma kan shi wancan hadisin da kuka ce mu karanta ba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala law kana li mithlu Uhudin zahaban lasarrani alla tamurra alayya thalathu layalin wa indi minhu shay'un illa shay'un ursiduhu. To wannan hadisin sai dai in guda biyu ne a wannan babun, amma mun karanta shi. Na karanta shi. Malam, na karanta shi. Wannan hadisin na karanta shi. Sai dai in wani irinsa ne a can baya daban. Abinda manzon Allah ke cewa bana gurin lauka, ya ce lauka na li mithlu Uhudin zahaban, inda a ce ina da abin da ya kai girman dutsen Uhud duk zinari ne. Lasarrani, to da lalle abin da zai faranta min rai, Allah ta murra alayya salasu layalin, kada darare uku su shuɗe a kaina, wa indi minhu shay'un, tare da ni akwai wani ragowar wani abu na wannan zinarin ba tare da na kashe ba. Illa shay'un ursiduhu lidainin, sai fa abin da zan ajiye shi domin bashi. Imma dai manzo Allah ya ajiye shi dan kar bashi ya kan masa, imma kuma ya ajiye shi dan idan an samu wani cikin musulmi bashi yayi masa yawa, manzon Allah ya rage masa da wannan, sai fa in dan wannan. Wato wannan ya nuna wato al'amarin duniya bai rufewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ido ba. Wa anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: تعس عبد الدينار والدرهم والقطيفة والخميصة، إن أعطي رضي وإن لم يعط لم يرضى. رواه البخاري. Wannan hadisi shi ma an karɓo daga Abu Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa. Kala, manzon Allah ce ta'isa abdud dinar. Lafazin ta'isa abin da yake nufi taɓewa. Ta'isa abdud dinar, bawan dinari ya taɓe, wa dirham, haka bawan dirhami shi ma ya taɓe. Abinda manzon Allah yake nufi da wannan, dukkan mutumin da ya sanya kuɗi a ransa ta yadda duk tunanin shi da duk kuzarinsa yana amfani da shi ne wajen neman kuɗi, wannan shi ya mamaye kaso mafi yawa na lokacinsa, ba ibada, ba zumunci, ba ayyukan alkhairi, a'a gaba ɗaya cikin harkar kasuwa, cikin harkar cinikayya, cikin harkar sana'a. To kaga wannan ya mayar da dinari da dirhami kamar abin bauta a wurinsa, wanda yake bawa ku so ake yi ya zanto Ubangiji ta'ala ne ya mamaye zuciyarka, tana shi da bautata masa a cikin komai da ya shafe ka. Idan bawa ya zanto salihin bawa kuma Allah ya masa gaman kaza, sai ya zanto da aikin shi da sana'arsa da nomansa duk ya sanya Allah din a ciki, sai wannan abin ya zama ibada. Ina fata an fahimta. Wajen neman kuɗi din yana tantance tsakanin kasuwancin da ya halatta da wanda bai halatta ba. Wani irin nau'i na kasuwanci ya halatta dan in yi, wani iri ne bai halatta ba don kada in yi. Kuma idan yana cikin yi wani abu ya keto na haram din, ya zai ya ture shi. Kuma idan yana cikin yi a lokacin wata farilla ya zo cikin farillai, ya zai ya dakatar da wannan dan ya je ya sauke wannan farillai. Kuma idan ya samu kuɗin yana ƙoƙarin wace hanya zan bi ta yadda zan kashe su ta hanyar da Allah ba zai fushi da ni ba, ta hanya ta alkhairi, ta hanyar kirki. To idan bawa ya zama haka, to kaga sai zanto neman kuɗin nasa ma gaba ɗaya ya zama mai ibada, don yana tunanin Allah wajen neman, yana tunanin Allah wajen kashewar. Amma idan mutum ya zanto cewa yana ganin sanya Allah da manzan Allah a cikin harkar neman kuɗi wannan na sa a kasa samu da wuri, don haka kawai sai ya ci gaba da harkarsa, kasuwancinsa, hanyoyin neman kuɗinsa, baya tuntuɓar dacewa ko dacewa a shari'ance. To kaga wannan ya zama bawan dinari, ya zama bawan dirhami. To ballantana kuma wajen neman kuɗin bugu da ƙari, gashi abin da hanyar da yake bi ba shar'antacciya bace ba, tare da haka ya yadda ya tozarta sallah, ya yadda ya jam'i ya kubuce masa, dan dai yana ganin idan ya je jam'in nan kila wata harka ta kasuwa za ta samu cikas, bari ya tsaya kare je jam'i, ya yi sallar daga baya, ya rama daga baya, ya haɗu da azhar da la'asar da magariba da isha'i a lokacin kwanciyar barci, diya sallace su, ya kwanta ya barci, ya gode wa Allah, Allah ya karɓa tun da shi gafurur rahimu ne. To kaga wannan ya zama wato Abdul dinar da kuma Abdul dirham. Wannan shine abin da manzon Allah ke nufi. Manzon Allah ce duk wanda yake wannan to hakika ya halaka. Idan an ce ta'isa bi ma'ana halaka, domin daga at-ta'asa ne, at-ta'asa a cikin harshen Larabci halaka kenan. A Hausa mukan ce ta'asa, wane yayi ta'asa. To amma dai asalin kalmar Da larabci abin da ke nufi alhalak, wato halaka kenan. Wal qatifa, haka bawan qatifa shi ma ya tozalta ko ya taɓe ko ya halaka. Lafazin alqatifa abin da ake nufi da shi tufafi ne mai zane. Galibi ai tufafi mai zane ko mai launi dan mutum yayi kwalliya da shi ne. To a nan gurin ba a nufin wani keɓantaccen tufafi mai kala iri kaza, ana nufin dukkan wani tufafi na alfarma wanda neman kuɗi dan sayen shi ya mantar da kai wata farilla, neman kuɗi don yin tufafi na yayi na ƙasaita ya mantar da kai wata farilla. To kaga mutum ya zama bawan rigarsa kenan, bawan tufafin da yake sawa, shine alqatifa. Sai kuma alkhamisa, lafazin alkhamisa tufafi ne irin na da da suke amfani da shi, zane ne mai kusurwa guda huɗu, wanda bayan mutum ya sa izar ko rida'i sai ya yafa shi kuma a jikinsa, na alfahari ne shi ma, na shiga ne ta fitar kunya. To duk bawan da wato ya zanto himmarsa shine tara kuɗi, himmarsa shine tufafi na yayi na alfahari na kasaita, to wannan ya taɓi. In u'ti ya radi, in an bashi wani abu cikin abin da yake nema na duniya, to sai ga ya yarda. Duk wanda ya bashi wani abu to shine mutumin kirki a wajensa. Wa in lam yu'ta lam yarda, idan ku ba a bashi ba to baya nuna yardarsa. Wannan bayarwar sawa'un daga Allah ne ko daga mutane. Idan mu'amala ce tsakaninsa da mutane, mutane suna bashi kuɗi ko suna masa wata alfarma ya samu kuɗi, to sai yayi ba musu, ai mutanen kirki ne, ai sun yi an gani, ai kaza kaza da kaza da kaza. In ko ba su bashi ba ko sun hana shi, to duk yadda suke da salaha tsakaninsu da Ubangiji, wannan baya hana ya zage su, baya hana ya musu kage, baya hana ya ci mutuncin su, tunda dai ya nema a wajen su buƙatar sa bata biya ba. Kaga wannan ba ƙaramin hadari ba ne ba. Haka kuma a mu'amala tsakanin shi da Ubangiji, idan ya roki Allah, Allah ya masa buɗi, to sai ya yadda ya yi ibada. Amma idan Allah ya jarrabe shi da talauci ko rashi, sai ce ina amfanin sallar, muna ta yi ma mu ga komai a cikin ta ba, ina amfanin qiyamul laili, ina amfanin azumin, sai yi ake har yanzu mutum bai ga amfanin sa ba. To wannan alama ce ta tabewar bawa idan bawa ya samu kansa a cikin wannan. Dan sifa ce daga cikin sifofin munafukai. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yutu minha idza hum yaskhatun. Ubangiji ya ce daga cikin su akwai wanda suke maka suke zundanka, wato suke yin magana da juna a ɓoye ba tare da ka sani ba. Idan ka zo raban sadaka, idan ka zo raban zakka, fa in utu minha radu, idan an ba su to sai su yarda su ce lalle manzon Allah mutumin kirki ne, ai Abdullahi ne, ai Rasulullahi ne, ai Khalilullahi ne. Wa in lam yutu minha, idan ko an hana su, idza hum yaskhatun, sai ka garan su ya ɓaci, suna cikin fushi, sai ta zage-zage, suna harbin iska, suna habaici. Dan Allah wannan sifar ya take? Ka kusan da yawa daga cikin mutane yau a wannan sifar take. Da wuya kaga mutumin da zai gina mu'amala tsakaninka da shi don Allah, ba su da yawa cikin mutane. In kaga mutum ya gina mu'amala tsakaninka da shi, ya je ka zo, ka je ya zo, kuna ta ziyartar juna, kila wani lokacin iyalanku ma su ziyarci juna, to sai ka samu akwai wata maslaha da yake so ya cimma. Idan yayi ya ga buƙatar bata biya ba, sai ya yanke wannan zumuncin, an fasa, sai ya nemi wani sabo kuma da zai samu wannan buƙatar ta biya. Shi ma in bata biya ba sai ya canja wani, in bata biya ba sai ya canja wani, haka zai ta yi. Shi kullum sai dai ya mori da mutane, in dai ba zai mori da ka ba to baya da mu'amala tsakanin ka da shi. To shi ko mun so ake gina abin shi don Allah. Ko da mutum ya baka ko da bai baka ba, kasancewarsa bawan Allah, salihin bawa, mutum nagari, Ahlus sunna, yana da haƙƙi akan ka na kaso shi, ka kaunace shi, ka tsare masa mutuncinsa. Ko kaga za a keta masa rigar mutunci ka hana, ba wajen ya taɓa baka komai ba, sai dan saboda shi salihin bawa ne, mutum ne na gari, ana kyautata masa zato. To akan wannan ake buƙatar musulmi su gina mu'amalarsu. Wa anhu radiyallahu anhu qala laqad ra'aytu 70 min ahli as-suffa ma minhum rajulun alayhi rida'un imma izarun wa imma kisa qad rabatu fi a'naqihim faminha ma yablughu nisfa as-saqayn wa minha ma yablughu al-ka'bayn فيجمعه بيده كراهية أن ترى عورته. رواه البخاري. Haka an karɓo wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Abu Hurairah ya ce laqad ra'aytu 70 min ahli suffa, hakika na ga mutum 70 cikin ma'abuta suffa. Lafazin as-suffa a larabce na nufin rumfa, wato wata rumfa ce ko bukka babba a jikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda galibin sahabban da suka yi hijira Suka zo Madina a cikin ta suke zaune, cikin irin wanda ba su da masauki, ko cikin irin wanda sun fifita masu zauna a nan sama da su je su mallaki wani gida. Kokari suke su haddace Alqur'ani, su haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce za a tafi jihadi su fita. To Abu Hurairah ke cewa na ga mutum 70 cikin ma'abuta suffa ɗin nan. A nan gurin sufaye suna da'awar cewa wai sunayensu ya samo asali ne daga Ahlus suffa. To amma kalmar larabcin ba za ta taimake su akan wannan ba, domin lafazin as-sufiyu, wato sufi ko mabiya ɗariƙun sufaye, wato baya daidai da as-sufiyu, domin in dangantaka ce zuwa ga as-suffatu sai dai a cewa as-sufiyu ba as-sufiyu ba bi ziyaratul wawi. Ƙarin wawun ya nuna dangantakar sufanci wato daga as-suf ne. As-suf sadun da wawun da fa, shi kuma abin da ke nufi gashin tumaki. To sufaye kuma wanda yake bin ɗariƙar sufanci an ce musu sufi imma dan saboda dangantaka zuwa ga mutanen da suke sanya gashin tumaki, wanda wannan alama ce ta gudun duniya a wurin mutan da, wato ba sa sa riga mai tsada ko mai kima ko mai daraja, sai su nemi rigar da aka yi ta da gashin tumaki. A wancan lokaci ita ce riga ta darajar ƙasa a ƙarshen ƙasa, sai mutum ya sa ta alamar gudun duniya kenan. To sai a ce haza sufiyun, bi ma'ana wannan mutum ne da ya sanya tufafin da aka yi su da mai gashin tumaki. Waɗansu kuma suka ce daga sufa ne, wani mutum ne da aka yi shi a lokacin jahiliya a sufatu, mai yawan gudun duniya, mai tsoron Allah irin nasu a lokacin jahiliya. To daga baya sai ya zanto duk wanda aka gani da alamar gudun duniya da tsoron Allah sai a ce as-sufiyu, wato mai bin ɗariƙa ko mai bin hanya ko mai bin salon rayuwa irin na sufa, wancan mutum da aka yi a lokacin jahiliya kafin zuwan manzon Allah. To da haka sufi dai ko ya zanto mai sa rigar gashin tumaki ko kuma ya zanto mabiyin sufa, sufa kuma wani mutum ne lokacin jahiliya kafin zuwan manzon Allah. Abin da Ibn al-Jawzi ke ya faɗa a cikin littafin Talbis Iblis, duk wanda yake so sai ya je leka ya gani, dan ba wanda ya yi bayanin yadda sufaye suke irin Ibn al-Jawzi. Gaskiya yana daga cikin wanda mutanen da suka yi bayanin sufanci da hakikaninsa. Yace asalinsa asali sufanci gudun duniya ne. Yace to gudun duniya ne sai aka garwaya shi da zikiri, wani lokacin da rawa, wani lokacin da kiɗa. Saboda mutane ne masu gudun duniya, sai ya kasance kuma sun fi shagaltuwa da ibada sama daga shagaltuwa da ilimi. To saboda jahilci sai shaidan yayi ta ƙawata musu al'amura da dama wanda ba su da alaka da ibada, su kuma suna yin su da sunan ibada. Yace wannan sai yasa suke yin zikiri da kiɗa, wani lokacin zikiri da rawa. To wannan zikiri da suke yi da kiɗa da rawa sai suka samu fasinja iri biyu, mabiya iri biyu. Na farko mai gudun duniya, idan ya ga irin gudun duniyar da sufaye suke yi sai ga su ne mutanen kirki sai ya bi su. Na biyu mai son wargi da sakewa da holewa, idan ya ga ana kiɗa kuma har ana cakuɗuwa da mata ana zuwa yawo, to shi ma sai ya shiga ciki, shi ma dan ya shakata tunda an ba da dama. Wallahi haka Ibn al-Jawzi ya faɗa tun wajen shekaru 700 ko 800 baya da suka wuce baya a tarihi. Sai ga abin kamar yau yake rubuta shi, kamar a nan cikin garin Kano. Talbis Iblis, kaje ka so kurmi goma ma zaka samu littafin. Yace laqad ra'aytu 70 min ahli suffa, na ga mutum 70 cikin ma'abuta wannan bukka, mazauna a wannan bukka ko rumfa da take jikin masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ma minhum rajulun alaihi rida'un, ba ɗaya daga cikin su da yake da rida. Rida shine wato mayafin da mutum zai dora akan kafadarsa. Imma izarun, ko dai kaga mutum da izar kadai, wato mayafin da zai dora a kugunsa ba na daurawa a saman. Wa imma kisa'un, ko ma ka gan shi da zane guda ɗaya ko gwado guda ɗaya, shine kisa. Qad rabatu fi a'naqihim, wato yadda suke masa, kasan idan zaka sa zane guda ɗaya ko gwado guda ɗaya, yayin da ka rufo shi ya rufe bayan ka haka, to kaga nan ɓangaren ɗaya ka iya ɗaga shi akan wannan kafadar, nan ɓangaren ɗaya ka ɗaga shi nan kafadar, sai ka yi me? Sai ka kulle baya. Ya ake cewa wannan? Me ake ce masa? Lage. Sai ka yi lage. Ina fata an fahimta. Wato idan tafiya ta tafiya, waɗansu ma sai sun manta da Hausa gaba ɗaya wallahi.
Kaga duk wanda ya zama da ko dai irin na ƙauye ko ma dai cikin birni dai aka yi zama da irin zama wanda yake na da da ake yi, wanda yake akwai zumunci tsakanin gida da gida, unguwa guda sai ga cewa duk gida ɗaya suke kwana ko sauran ƙofar gida guda ɗaya. Duk yaran unguwar a wani katon soro na unguwar guda ɗaya suke kwana. Yawanci a lokacin akwai gwado akwai bargo. To duk wanda ya tashi da gwado da safe kafin ya je alwala za ka ga lage yake yi wani lokacin. Ina ba ta an tashi wanda suka tashi a birni ba su san wannan, wanda suka tashi a kauye sun san wannan, kuma shi ma wannan wani ilimi ne ka san wannan din. Yace kadrafa tufi anaqihim, gaba ɗaya kowanne ya daura zanen ya dauro shi a jikin wuyansa haka, ta yadda ba zai ishe shi ya daura a kugu ba kuma ya daura wani a kafada. To bari guda ɗayan ya yi masa dabara ya saba shi haka, wannan gefen ya biyo ta nan, wannan gefen ya biyo ta nan, sai ya kulle shi daga nan wuyansa a baya, shine kadai tufafinsa. Kuma sahabi cikin sahabbai. Yace kuma adadin masu hakan wajen mutum 70. Kuma kar ku manta fa su Allah ya fi so a cikin wannan al'umma, dan haka ma ya haɗa su zamani guda da manzon Allah. Fa minha ma yablughu nisfa saqain, akwai wanda tufafin nashi in ya daura shi haka yayi lage zai kawo tsakiyar rabin ƙaurinsa. Wa minha ma yablughu al-ka'baini, akwai wanda tufafin nashi yalwatacce ne zai kawo har kusa da idan sawunsa. Fa yajma'uhu bi yadihi, sai ya ga mutum yana tattara wannan tufafin da hannunsa haka nan gaban ya jimke, tunda nan ya daure bayan nan kuma gaban ko in zai zauna ko in zai tashi sai da me, sai yana jimke shi haka da hannunsa, karahiyata an tura auratuhu, dan jin tsoron kada ya je zama ko tashi ko yin wani abu a ga al'aurarsa. Wato me wannan yake nuna? Wannan fa gaba ɗaya shine gidan shine wajen, baya da wani sauran abu a gida. Wannan ai sunan duniya ba mu zo zama ba, ba komai sai wannan. Wato wannan ya nuna maka irin yadda sahabbai suka yi rayuwa ta kunci. Ai a wani hadisin cikin Bukhari Abu Hurairah ke cewa ba mu fara koshi ba sai da aka buɗe Khaibar. Wani sahabi ke cewa ba mu fara koshi ba sai da aka buɗe Khaibar. To ka ko yaƙin Khaibar an yi shi ne a shekara ta 7 bayan hijira, ma'ana shekaru 7 ɗin nan cif da manzo Allah ya a Madina duk zama ne ake na yau da akwai gobe babu. Wato sai bayan an buɗe Khaibar daular musulunci ta yi ƙarfi, sannan kuma aka fara samun wadata har ma wani zai koshi. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. Wato sai wannan ke nuna cewa daga cikin mu yanzu wanda yake kukan talauci kaga har ya gigice, wato ya fi da yawa daga cikin sahabban manzon Allah wadata. Dan kila yana da tufafi set 3, set 4, set 5 na canjawa. To su kuma wannan zani ne guda ɗaya tal gare shi, baya da wani sai shi. Shine na sawar, shine na zuwa juma'ar, shine na idin, shine na barci. Amma tare da haka ba su ji cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabar da su ba. Tare da haka ba su ji su kaskanta a gaban abokanan adawarsu ba, da izza suke tafiya a ban kasa. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Wani hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ad-dunya sijnul mu'min, ita duniya kurkukun mu'mini ce, wa jannatul kafir kuma aljannan kafiri. Wato duniya kurkukun mummuni ce kuma aljannan kafiri. Me wannan hadisi yake nufi? Wato wannan hadisin na nufin kafirai su dama akan buɗa musu duniya sama da yadda ake buɗawa mummunai duniya. Wadata da kafirai suke samu takan ɗara wadatar da mummunai suke samu. Ma'ana idan ka kalli taron kafirai gaba ɗayansu da taron mummunai gaba ɗayansu, to sai ka samu wadatar da ke hannun kafiran tana da yawa sama da wadda take hannun mummun. Amma ka iya samun a ɗaiɗaiku a samu wani mutum ɗaya cikin mummunai yana da wadata sama da waɗansu miliyoyi masu yawa cikin kafirai. Amma idan kowanne suka haɗa abin da ke hannunsu, to wanda ke hannun kafirai ya fi wanda ke hannun mummunai yawa. Ko da a lokacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai idan ka kalli hoton yadda manzon Allah ya rayu tsakaninsa da sahabbai, ka kwatanta da Qurayshawa a gefe ɗaya, ƙarfin tattalin arziki da ke hannun Qurayshawa ya fi wanda ke hannun Annabi da sahabbai yawa. Ko da a yaƙin Badar kawai da aka fito, wanda da doki da raƙumi da komai ba su fi 10 ba, amma can wurin mutane sun taho a mutum 1000, bayan kowa na haya akan raƙuminsa, ga raƙumin da ke ɗauke da kayan abinci, ga raƙumin da korasa ake kullum a yanka raƙumi ɗaya, ai kullum a yanka raƙumi 10 kai. Tsawon kwanakin da za a tafiyar kullum ana yanka raƙumi 9 zuwa 10, wanda da wannan ne manzon Allah ya gano lokacin da ya kamo, aka kamo waɗansu daga cikinsu sun je neman ruwa, Ya tambaye su ya ce ku nawa ne? Yace gaskiya ban san ko mu nawa ba ne ba. Sai manzo Allah ce raƙuma nawa kuke yankawa kullum? Yace wata rana a yanka 9, wata rana a yanka 10. Sai ce to ku 1000 ne ko kuma 900. Ma'ana sai manzo Allah ya lissafa kowane raƙumi ɗaya zai ishi mutum nawa? Mutum 100. Kowane raƙumi ɗaya mutum 100. To ka duba fa waɗannan mutane, kaga wadatar ai tana da yawa kenan. Wannan ba wanda suka fito daga Makka kenan, banda ayarin kasuwancin da Abu Sufyan ya wuce da shi, wanda su ba su zo wajen yaƙin ba. Kuma idan ka kalli hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa utitul kanzaini al-ahmar wal abyad, wato an za an bani taskar dauloli guda biyu, taskar daular Romawa da taskar daular Farisawa. Yana faɗin haka a matsayin albishir kafin hakan ya tabbata, tunda hakan bai tabbata ba lokacin rayuwar manzon Allah, sai a lokacin halifancin Umar dan Khattab. Kaga a lokacin nan ashe idan an ce alkanzaini ana nufin zinari da azurfa, to kuma zinari da azurfa da an ce zinari an san mamallakansa kawai su ne Rumawa, azurfa mamallakansa kuma su ne Fashawa. Domin in ma wani ya mallaki wannan a duniya a lokacin, to kasan da waɗannan dauloli guda biyu suke da shi ya ɗara na kowa. Amma haka manzon Allah ya assasa shari'ar musulunci a ban ƙasa. To kaga daga nan za ka gane jahilcin waɗanda suke ganin ba za a iya aiki da shari'ar musulunci ba sai an samu wadata. Wasu su ce idan me za ku ce a yanke hannun ɓarawo bayan ana cikin yunwa? Ai Umar dan Khattab a Amul Ramada ya daina yanke hannun ɓarawo. Ba su san kisar ba, ba su san me ya faru ba, ba su san dangantaka da yanzu din. Ai ba wai talauci ne yasa mutane suke cikin wahala ba, zalunci ne yasa suke cikin wahala. Zalunci ne. In ba haka ba nawa ake ba kowace jiha, nawa ake ba ta kaso, kowace karamar hukuma nawa ake ba ta kaso? Kuɗaɗe ne masu yawan gaske wanda sun isa ai komai in za a tsaya adalci. Amma rashin adalcin aka yi sata, to shine mutane suke cikin wahala. Amma ba yi wahala ce wadda dama can azalta faɗo a kansu ba, a wahala ce da mutane suka jawo wa kansu ita sakamakon azzalumai da suke mallakar mu. Ina fata mun fahimta. To shikenan sai ka ce to shikenan kar a bauta Allah har sai ranar da aka koshi, har sai ranar da aka babu ranar da za a bauta Allah kenan. Abinda masu wannan magana da ke nufi, babu ranar da za a bauta Allah kenan. Kaga wannan ya zama kuskure. Sai dai ku ce azzalumai su daina sata, su daina sace kuɗaɗen mutane a local government, a daina sacewa a state, a daina sacewa a federal, a tsaya a tsara rayuwa, a shimfiɗa ka'idoji. Duk wanda ya sata a kama shi a ƙwace dukiyar, in za a yanka shi a yanka shi, in za a tsire shi a tsire shi, ma me za a yi masa da a yi masa. Shikenan sai mutane su daina sata, sai mutane su daina sata. Amma dai kawai dan mutum ya yi sata yana minista, kawai sai aka cire shi aka ce an kore shi daga minista saboda mai saboda ya sata. Ya yi sata yana dan sanda, sai aka ce kawai an kore shi daga dan sanda. To abin da ya sa sata shikenan ya tafi da kayansa. To dan Allah idan yau mutum ya shiga dan sanda sai ya ga an kori babban dan sanda saboda ya yi sata, ko ba kama shi aka ɗaure shi, kawai dai an kore shi shikenan ya tafi. To me zai hana shi ma yau ya takaicewa kansa? Sai ya ga cewa idan ya lissafin albashinsa daga yau da ya shiga dan sanda har ya zuwa yi shekarun da zai fita daga aiki, har ya zuwa fansho ɗin da za a bashi, zai iya lissafi ya calculation ya ga zai kai nawa. To sai iya sace wannan abin daga yau, idan ya so a kore shi daga yau shikenan ya riga ya huta, dan da in ma tsaya ya aikin ga abin da ya samu, to bari ya sace daga yau kuma a kore shi daga aiki shikenan. Korar mutane da ake daga aiki ko a canja wani kwamishina matsuguni ya yi sata a nan gurin sai a ɗauki daga nan sai a kai can. Kaga wato tunda ya ka sace nan kuma koma can gurin ma kafin a gane ka sake sacewa. Shine maganar kawai ba na ba. Ya kamata a fallasa shi, a fito da shi gidan rediyo, a fito da shi talabijin, ya sace kaza, wani dan wani dan kaza dan kaza dan kaza ya sace kaza. Saboda haka ana nan duk kaza nan sai an tatso shi. A je in ya sai shanu a ƙauyen su, in yayi kaza kaza, in yana noman rani a wani wuri, duk abin da yake gaba ɗaya a ƙwace a mayar da shi treasury ɗin gwamnati. To wannan an kwato abin da ya sato kenan. To yanzu kuma za a yi masa hukuncin abin da ya yi. To sai a ga me ya dace a yi masa. Haddi za a yi masa idan abin ana yin haddi, yanke hannu za a yi idan ana yanke hannu, bulala za a yi, a'a ta'aziri ne a danka alkali cewa kai masa horon da zai zama gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. To a irin wannan idan alkali ya ce a kashe shi ma sai a kashe shi, shikenan magana ta riga ta kare, wani ba zai sake yi ba. A sanarwa mutane ga abin da yi, kuma a yi masa addu'a, muna fatan Allah ya tsarkake shi. Eh, an kashe shi an huta, muna fatan Allah ya shigar da shi aljanna. Ya Allah kar ka kama shi da laifin shi gobe kiyama. Shikenan an riga an huta fa. Amma sai a tsaya ana dogon turanci, ana kaza ana kaza, ba yanke mutane hannu a Amul Ramada, an dakatar da haddi, an yi wane ne.
To shi kenan, shi yasa mutane suke sata. Allah tsare mu. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi mankibayya. Abdullah dan Umar ya ce manzon Allah ya kama kafaduna guda biyu. Akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi mankibayya, manzon Allah ya kama kafaduna sai ya ce da ni mai faqala, ya ce kun fi dunya ka annaka gharib aw abiru sabil, ka zama a cikin wannan duniya kamar bako da ya zo yau yana shirin gobe zai koma garinsu, aw abiru sabil, ko matafiyi da ya yada zango a gindin wata itaciya dan ya ci abincinsa kuma ya jima a jima ya tashi tafi. To kaga abin da manzo Allah shi kenan, kun fi dunya ka annaka gariban aw abiru sabil. To waɗansu malamai suka ce aw ɗin nan wato kamar rawi ne yayi shakka, manzon Allah dai ya faɗi ko dai ya ce kun fi dunya ka annaka garib, ko kuma ya ce kun fi dunya ka annaka abiru sabil, ɗaya daga cikin biyu ya faɗa. Wato ka zama kaman bako a duniya, ko kuma ya ce ka zama kaman matafiyi a duniya. Waɗansu malaman suka ce a'a, au ɗin nan wato ba wai abin nan ba ne ba, manzon Allah yana nufin ko ka zama wannan ko ka zama wannan, wato siffantuwa da waɗannan halayen yake nufi. To menene bambanci tsakanin garib da kuma abiru sabil? Me bambanci tsakanin su? A hakikanin gaskiya bambanci da ke tsakanin su, shi garib kamar mutum ne dama ya taso daga Sokoto ya zo Kano, zai waɗansu kwanaki ya gama bukatunsa ya koma, yanzu a nan ya zo mai garib. Amma abiru sabil mutumin da daga Sokoto ya taho zai zo Kano, to sai ya da hanya ya yada zango a Talatan Mafara ko a Gusau ko a Funtuwa a gindin wata bishiya dan ya ci abinci ko dan ya alwala ya sallah ya ci abinci ya tafi. Kaga ko bambanci. Dan abiru sabil yana kan hanya, ya bar garin sa bai je can inda yayi watsinke ba, amma garib kuma ya riga ya je har yana masauki. To kowane ɗaya daga cikin su dai, shi garib wanda ya riga ya je har yana masauki, zaman da yake a wannan masaukin nashi zama ne na yana jin ya zo dindindin, ko kuma akwai sa ran komawa gobe da jibi, temporarily ne yake zaune, zama ne na wucin gadi, gobe ko jibi ko gata zan tashi. Dan haka ma a lokacin ba da kayansa ya zo garin gaba ɗaya, ya bar waɗansu kayan a can, ba da iyalinsa ba ya zo ya bar iyalinsa, ba da 'ya'yansa ba ya zo ya bar su a can wurin, kaga ya zo ne dan ya koma. To manzo Allah ce haka ya kamata ka kasance a duniya, yadda bako mai jin zaman bakunta yake zaune a garin da ya je bakunta kafin ya tafi, haka ake so mu riƙa ji a duniyan nan da muke zaune, ba zama ne na dirshan da bararrajewa ba, a'a zama ne na ɗan wani tikin lokaci. Wannan sai ya sa kullum kana cikin kimtsi na gobe zan tashi ko gata zan tashi. Ina fata an fahimta. Yadda bako ke cewa gobe zan tafi ko jibi zan tafi, ya fara haɗe kayansa, ya ɗaure wannan, ya ɗaure wancan, to haka kai kake ƙoƙarin tattare kayanka na zuwa lahira. Haƙƙin da ke kanka, duk wanda yake binka bashi kana neman ka sauke, duk wanda ka zalunta kana neman ko ka biya shi ko ka je ya yafe maka, duk wanda yake wajibi ne akan ka kai masa kaza kana ƙoƙarin yi masa, dan kana jin kila gobe in mutu, kila gata, kila gobe, kila jibi, kila gata. Kaga mutum ya zama garib kenan. To dan Allah idan mutum ya fahimci duniya a matsayin haka, za ta rufe masa ido? Ko alama ba za ta rufe masa ido ba. To haka kuma abiru sabil, wanda ya yada zango a gindin wata bishiya dan ya ci abinci ya tafi, haka ake son ka ɗauka a duniya, ka zo ne dan ka yada zango. Ma'ana daga lokacin da aka haife ka, ka kama titin zuwa lahira. Duk inda kake zaune a duniya da makaranta da aiki, duk zango ne daga cikin zangogi na tafiya, daga cikin zangwayen tafiya. Ka zauna a nan ka dan ci abinci, a jima ka je can gurin lokacin sallah, a jima ka je can kana jin bawali. Haka kake ɗaukan zaman ka na duniya, makaranta a matakin farko, a mataki na biyu, a mataki na uku, aiki da siyasa, duk kana ɗaukan wannan fa zama akan hanya nake. Kaga tunda akan hanya kake, zaka so duk wani abin da zai jinkirtar da kai, kana son ka yi amfani da kowane minti wajen abin da zai baka guzurin can din da zaka tafi, can inda ka watsinke ita ce lahira. To abin da wannan hadisi ke nufi kenan gurgudun yadda malamai suka yi sharhin sa. Kun fi dunya ka annaka garib aw abiru sabil. Abiru sabil matafiyin da yake kan hanya. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma yaqulu idza amsayta fala tantazir as-sabah wa idza asbahta fala tantazir al-masa wa khudh min sihhatika limaradik wa min hayatika limautik. Abdullah dan Umar ya kasance yana cewa idza amsayta fala tantazir as-sabah, idan ka kai yamma to karfa kai jiran safe, Wa idza asbahta fala tantazir al-masa, idan ka kai safiya to karfa kai jiran yamma. Wa khudh min sihhatika limardik, riki duk wani aikin alkhairi da zaka yi a lokacin rayuwarka limardik dan ka ci moriyarsa lokacin da rashin lafiya ta zo. Wa min hayatika limautik, ka riki dukkan wani aikin alkhairi lokacin rayuwarka limautika dan ka ci moriyarsa bayan mutuwa ta zo. Me wannan hadisi ke nufi cewa idan ka kai yamma kar ka yi jiran safiya, idan ka kai safiya kar ka yi jiran yamma. Abin nufi duk aikin alkhairin da zaka iya yin sa yanzu ana marece, kar ka ce bari ma dai kawai gobe na yi, yi shi yau din. Duk aikin alkhairin da kaga ga kada safi kana da ranar lokaci ka iya yi, kar ka ce sai da yamma, bari ma sai da yamma, ka yi shi yanzu din. Saboda zuwa yamman baka san me zai faru ba. Yanzu kana da lafiya kila idan an kai yamma baka da lafiya, yanzu kana da rai kila idan an kai yamma ka riga ka mutu. Abin nan da kake da shi na alkhairi a yanzu yana hannunka, mallakar ka ne. Kana da dama ka yi kowace sadaka da shi ta zama a banzar taswa, Allah ya ajiye maka ladan a kiyama. In ka bari aka kai yamma kuma aka kai yamma dan ba da kai ba, abin ya zama cikin kayan gado, yanzu ba mallakar ka ba ne ba kenan. Hisabin ya aka yi aka samu wannan kai za a yi wa, kuma ka bari ba kai ne ka kashe ba. Kaga wannan ya zama ba naka ba kenan, dan ya riga ya zama cikin kayan magada. To yaso da dama za ka ga cewa kana son kai aikin wani alheri yanzu, jinkirin sa cewa bari sai gobe, bari sai da yamma, sai wani tunani ya zo sai hana kai, ko shaidan ya zo ya shagaltar da kai, ko shaidan ya zo ya razanar da kai cewa dan me za ka yi kaza, ko ya jefa ma mummunan zato dan me za ka yi kaza, ai kila ma wanda kake so ka ba nan kila ma yana da kaza, ai wani mutum ma kila ma ya fi ka hali kuma kake son ka bashi kaza. Duk shaidan zai iya ta maka ta wannan tawilance tawilance marasa kan gado. In ma har shaidan ya ga duk bai ci nasara akan ka ba akan kai mummunan zato, sai ya zo maka da nasiha, wai to ai kaga yanzu da a ce ka bayar da abu ba dan Allah ba, ai gara maka riƙe kayanka. Eh, sai ka ji mutum wallahi ina so in bayar amma riya nake jin tsoro. To ka yaki riyar ka bayar mana. Wannan duk huɗu ba ce ta shaidan, wai ariya yake jin tsoro. Saboda shi shaidan yana lura da ɓangare guda biyu ne, ɓangaren kuzari da hanzarinka. Idan ya ga dan adam mai kwazo ne da hanzari da kuzari, to sai sa ka wuce inda shari'a ta ce a tsaya. Bangaren kasawarka da ragwantakarka, idan ya ga a wannan ɓangaren ka fi rauni, to sai ya ƙara kasalantar da kai, ya ƙara daƙilar da kai, ka koma kurar baya. A ko ina shi shaidan ba zai ƙyale ka haka. Da haka sai mutum ya kiyaye kenan. Abinda wannan ke nufi, idza asbahta fala tantazir al-masa wa idza amsayta fala tantazir as-sabah. Sannan wa khudh min sihhatika li maradik wa min hayatika li mautik. Kuna sanar da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku ribaci biyar kafin biyar, igtanim khamsan qabla khamsin, wato ka ribaci ababe guda biyar kafin guda biyar. Biyar ta farko da aka ce ka ribata, rayuwarka, lafiyarka, ƙuruciyarka, wadatarka, rarar lokacinka. Ai kun riƙe su guda biyar. Rayuwa, sai me? Lafiya, sai me? Ƙuruciya, sai me? Wadata, sai me? Rarar lokaci. Duk wanda ya samu guda biyar ɗin nan bai ribace su ba, to akwai biyar ɗin da za su maye gurbin su, ka ki ko ka so. Rayuwa me zai mai gurbinta? Mutuwa. Ƙuruciya me zai mai gurbinta? Tsufa. Wadata me zai mai gurbinta? Talauci. Sannan kuma lafiya me zai mai gurbinta? Rashin lafiya. Sannan kuma rarar lokaci me ke mai gurbinsa? Shagulgula. Shagulgula. Kaga lokaci ya maka kaɗan. Yanzu waye nan gurin wanda lokacinsa yake ya ishe shi? Da ɗan kasuwa da ɗan boko da manomi da malami, kowa awa 12 ɗin nan ta yi ne ta yi masa kaɗan wajen al'amuransa. Kaga ai shagulgula sun yawa kenan. To kuma ana ƙara tafiya fa ƙaruwa suke kuma ba raguwa suke ba. Kar ka taɓa tsammanin gobe za ka samu ranar lokacin da ba na yau ba, gata za ka samu banda na yau. Haka za lokaci zai ta matse maka. To wannan ɗan kaɗan ɗin matsatsan shi za ka riƙa ture abubuwan da ba su da amfani don ka yi mai amfani. To waɗannan al'amurra da manzo Allah ya ba da shawara yana da kyau ɗan adam ya ɗauke su. Kuma wani abu shine, duk mutumin da ya amfani da rayuwarsa, ya amfani da wadatarsa, ya amfani da lafiyarsa, ya amfani da ƙuruciyarsa, yayin da kishiyoyin waɗannan suka faru, ayyukan alkhairin da ka saba yi a karan fari, yanzu sai wani abu ya zo kishiyar wancan ya hana kai, to in lokacin ya za a rubuta maka ladan kana yi.
Kana cikin ƙuruciya ka zama mutumin kirki nagari, ayyukan alkhairi, ayyuka na salaha, karatun alqur'ani, da'a ga mahaifanka, ziyartar mara lafiya, al'amr bil ma'ruf, annahyu anil munkar, duk wani aiki na alkhairi kana ƙoƙarin shiga ciki. Idan tsufa ya zo baka iya, idan lokacin ya sa a riƙa rubuta maka ladan kamar ga kana yi, saboda kayi shi kana cikin kuruciyarka. Amma idan baka yi amfani da yarintarka ba wajen wannan, kai ne kallon ƙwallo da safe, kallon ƙwallo da yamma, kallon ƙwallo da dare, wasan snooker, wane wane ne wane ne, wannan duka kashe rayuwarka, sai tsufa ya zo maka. To dama kuruciyar baka yi aikin alkhairi ba, yanzu kuma tsufa ya zo kuma kana son kai ba za ka yi ba. Da haka ba za a rubuta ma ladan kana yi ba, ba za a rubuta ma ladan kana yi ba. Kana da lafiya kana aikin alkhairi, in rashin lafiya ta zo ka kwanta kwana 40 kwana 50 baka iya tashi, sai a riƙa rubuta maka ladan kamar gashi nan kana yi. To shi yasa manzo Allah ce ka ribanci biyar kafin biyar a cikin wancan hadisi. Qalu fi sharhi hadha alhadith, sun faɗa cikin sharhin wannan hadisi in ji Imam an-Nawawi, ma'anahu ma'anarsa shine la tarkan ila dunya, kada ka karkata zuwa ga duniya, wala tattakhizha watanan, kada ka riƙe ta a matsayin wurin zama, wala tuhaddith nafsaka bi tulil baqa'i fiha, ka daina labarta wa ranka zuciyarka tsawon wanzuwa a cikin duniya, wala bil i'tina'i biha, ka daina labarta wa zuciyarka yawan damuwa da duniya din, ƙayata ta, wala tata'allaq minha illa bima yata'allaqu bihi al-gharib fi ghairi watanihi, kada ka ratayi da komai a duniya sai da irin abin da baƙo yake ratayuwa da shi a garin da ba nashi ba, wala tashtaghil fiha bima la yashtaghilu bihi al-gharib, ka daina shagaltuwa da ita da irin abin da bako ke shagaltu baya shagaltuwa da shi. Wani irin bako? Allah zai yuridu zahaba ila ahlihi, wanda yake son komawa garinsa. Bakon da yake son gobe zai koma garinsa, ko ka ce masa yau ana wani wasa a wuri kaza, zai ce maka zai tsaya? Ba saura nake, sauri nake zan yi kaza, ina ne ina wasa, na baro iyali na a gida, a yau ana abu kaza, yau ana zo ka raka na unguwa kaza, mu je in mun dawo ka tafi. Kaga duk ba zai karɓi hanzarin ka ba. To haka ake son wanda yake cikin duniya kullum lokacin sa ya ga kowane awanni kai me ka aiwatar a cikin suna alkhairi, saboda kana kan hanya ne, muna kan hanya ne gaba da yamma. Wa an Abil Abbas Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu an qala, an karɓo wani hadisi daga Abul Abbas shine Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi, Allah shi kare da a gare shi, ya ce ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi da iyalan gidansa. Fa qala, ya ce da shi, ya rasulullah, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Yace ya manzon Allah, nuna min wani aikin da idan na yi shi mutane za su so ni, Allah zai so ni. Wato kaga sahabbai kullum suna tambaya ce ta abin da alkhairin zai dawo gare su. Fa qala, sai manzo Allah ce, izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma inda an-nas yuhibbaka an-nas. Manzo Allah ce izhad fi dunya, ka guji duniya, yuhibbaka Allah, sai Allah ya soka. Wazhad fi ma inda an-nas, ka guji abin da ke hannun mutane, yuhibbaka an-nas, sai mutane su soka. Wato kenan wanda yake son mutane su so shi to sai ya kaucewa abin da yake hannunsu. Dai idan ka nuna kana son abin da ke hannunsu ba za su so ka ba. Idan ka roki mutum sau ɗaya sau biyu zai iya juriya, idan kai na uku to ba zai jure ba. Sannan in kuma ya jure ya baka, to za ga abin da zai baka bai kai na ɗaya da na biyu da ka roke shi ba. Sannan kuma daga nan idan ya ganka, in dai shi ya riga ganin ka kafin ka gan shi to zai ɓuya. A ce ga wannan mutumin nan shi da ya ga mutane sai zo ce kaza kaza, to ai kowa ma haƙuri yake, sai ya sha kwana ya ƙyale ka. In kai kun gaisa to wuri ne ya kure masa. Kuma idan har za ku gaisa to za ka fahimci cewa a cikin hanzari yake ta yadda ba zai baka lokacin saurare shi ba. Kafin ka buɗe baki shi ne zai ce ya kwana biyu, ya ake ciki, baya son ka buɗe baki saboda ya san bakinka. Saboda sai zanto shi ne ke tambaya kai kake ba da mai. A ƙarshe sai to sai an jima, sai an jima, sai an jima. Kana dan cewa wallahi ina da wani alƙawari, ina da wani appointment, yana nema ya gudu ya barka. To kaga idan ka zama haka
Malam, me yasa zama yuhibba ya zama yuhibba?
Ni dan saboda jawabul amr, jawabul talab ne, majzum ne ai shi fi din. Alama ta jazma din shi na wannan fataha da za a yi saboda wani dalili cikin dalilai na sarfu ko na nahwu.
Wannan hadisi ne hasan, rawahu Ibn Majah, al-Imam Ibn Majah ya rawaito shi, wa ghayruhu bi asani da hasana, da wanansa duka dai sun rawaito da sanadi, wato sanadai isnadi masu kyau. Don haka hadisi ne sahihi. An Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu qala ذكر عمر بن الخطاب رضي الله عنه ما أصاب الناس من الدنيا، فقال: لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يظل اليوم يلتوي ما يجد من الدقل ما يملأ به بطنه. Wannan hadisi an karɓo daga Annu'man ibn Bashir. Annu'man ibn Bashir ke cewa zakara Ibn Umar, zakara Umar Ibn al-Khattab, kai Umar dan Khattab ya ambata mana cewa ma asaban nasu min ad-dunya, irin abin da mutane suka samu na duniya. Faqala, sai ce: laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi na ga manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi, ya zallu al-yawma, zai yini yini cir, yaltawi ma yajidu min ad-dakali ma yamla'u bihi batnahu. Yaltawi yana takura haka, yana dan matsewa haka saboda tsananin jin yunwa. Kasan cikin ba komai, idan ka dan wani ka dan matse ba sai ka dan ji dama dama ba. Sai manzo Allah ya riƙa matsayi jikinsa haka, yaltawi kenan. Ma yajidu min ad-daqali ma yamla'u bihi batnahu, baya samu min ad-daqali. Ad-daqal shine lalataccen dabino kamar tsinta. Bayan mai gona ya ɗebe na aka ƙyale sauran, ba shine tsinta ba irin na kala ɗin nan. To daidai na kala manzon Allah baya samun ma yamla'u bihi batnahu, abin da zai cika cikin sa da shi. Ba wai dabino mai kyau ba, lalatacce ma na tsinta ba zai samu abin da zai cika cikin sa da shi ba yini guda. Wato Umar dan Khattab ya faɗi haka bayan ya ga an buɗe duniya a lokacin sa, mutane da dama sun yi kuɗi sun samu wadata, sai ya tuna irin halin rayuwa da wani. Aisha radiyallahu anha qalat: توفي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وما في بيتي من شيء يأكله ذو كبد إلا شطر شعير في رف لي، فأكلت منه حتى طال علي فكلته ففني. متفق عليه. An gane ko? Ummuna Aisha take cewa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya rasu, wa ma fi baiti shay'in ya'kuluhu dhu kabid, a ɗaki na babu wani abu da zai ƙosar da wata dabba ma'abuciyar hanta. Wato ko mun kankantar dabbar in dai tana da hanta, abin da ke ɗaki na na abinci bai kai ya ƙosar da wannan dabbar ba. Kun fahimci magana ta yi? Ta ce me? Illa shatru sha'irin fi raffin li, sai ɗan kaɗan daga cikin abinci na sha'ir, fi raffin li, na sa shi a cikin wata ma'ajiyatawa. Lafazin arrafu kamar katako ne a da suke gyara shi a yi kamar siffar akwati da shi don a riƙa zuba kaya. Shi yasa larabawan yanzu na zamani irin kanta ta zuba littattafai sai ce mata raf, kowace matattakala ta kanta ta zama raf, jam'in sa shine rufuf. An gane ko? Ko kanta din gaba ɗaya ce mata arraf. Fa akaltu minhu, sai na ɗauko na ɗanci, hatta tsala alayya, har ya ɗan ɗauki lokaci da ni, fakiltuhu, sai na auna, fafaniya, sai ya ƙare. Wato wannan karama ta ce kenan, domin ɗan abu ne kaɗan, abin da bai kai rabin kwano ba na sha'ir ko na alkama ko na abinci, ta zo ta ajiye shi kaɗai, manzon Allah ya bar ta da shi lokacin da ya bar duniya. To kullum za ta ci, za ta yi abinci sai ta ɗauko daga ciki, sai a ɗauka a dafa, yana ne yadda yake kullum haka. Ta ce wata rana sai ta ce bari in auna in ga ya kai rabin ko kwanon ko bai kai ba. Ta ce daga ranar da na auna daga nan ya kare. To kaga wannan menene ta zama karamatul auliya kenan. Wannan karama ce ta waliyan Allah ta zahiri, ga ta kuma kaga cikin muttafaqun alaihi, sahih Bukhari da Muslim. Shatru sha'ir ay shay'un min sha'ir, abin da take nufi shatru sha'ir kaɗan daga cikin abincin sha'ir. Kaza fassara Tirmidhi, haka Tirmidhi ya fassara hadisin. Don in ba karama ba kan ai abinci mu da nabi ɗaya ko sa'i guda ina zai kai wa mutum. Amma ta ɗauki lokaci mai yawa, hatta tsala alaihi, tace har ya ɗauki lokaci mai tsawo da ni ina ci. Fakiltuhu, wata rana kawai sai na ganganci na ce bari in auna in ga mai rage, fafaniya, shikenan sai ya kare. Kila da ta bari da an ɗauki lokaci da dama tana ci. To dama wannan kaga ita ce karama ta waliyai, dan ita karama da Allah ke girmama waliyai da ita, wato Shi kansa waliyin baya sani sai bayan abin ya faru. Ba lalle ba ne wali ya san abu kaza zai faru kafin faruwarsa, sai yan abin ya faru Allah ya girmama shi da shi sannan ya gane. To kuma akan gane karama ce idan hakan ya faru ga wanda an san salihin bawa ne a sarari. Amma mutumin da ba salihin bawa ba ya zo ya yi wani abin da ya keta al'ada, to kaga wannan ba karama bace ba, tsafi ne, tsafi ne. Dan aka ce akwai irin wani malamin tsubu da aka kai shi wajen wani mai mulki, to da suka shiga da irin katon carbin nan yana jan haka, sai shi mai mulki ya miƙo masa hannu za su gaisa, sai ya dan saki carbin, sai carbin ya tsaya da kanshi har suka gaisa, sannan kuma ya koma ya haka da hannunsa, carbin ya zo shiga hannunsa. To kaga wannan ai tsafi ne, ba karama bace. Wallahi tallahi tsafi ne. Wannan idan ya mutu akan haka ba shi ba aljanna. Billahi la ilaha illa in ya mutu akan wannan ba shi ba aljanna. To amma sai mutane su ga wannan ai karama ce. Ha kuma akwai wani gwamnan wata jiha da ya je wajen wani malami shi ma a Nijar. Ba ai malami ala haddi kaulihi ba ma abin suke malami. Shi kuma kyanwa ya sa aka yanka. Aka yanka ta yana ganin jinin ta ya tsaye, an cire kama daban, sai kyanwa ta tashi ta yi ta zagaye zagaye da ta zagaya ta zagaya ta zagaya, sai kan ya taho da kanshi ya makale a jikinta. Ta fita ta yi tafiyarta. Ya ce masa to buƙatar ka za ta biya, inda kyan wannan bata tashi ba da shi kenan, amma tunda ta tashi buƙatar ka za ta biya. Shikenan yi kaza yi kaza. To kaga waɗannan duk arna ne, ba malamai ba ne ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba musulmi ba ne ba ma kwata kwata ba abin da ya haɗa da musulunci. Matsafa ne kawai. Amma sai a zo a ɗauke su ana ɗauka cewa wai malamai ne, wai sun yi kaza sun yi kaza. Kullum abin da nake faɗa masu mulki su fahimta shine, su yanzu suna jin tsoron irin waɗannan malaman. Da mulkinka da yan securitinka da kuɗinka da komai da wadatarka da komai naka da wayewarka da karatun bokonka da komai, kana jin tsoron irin waɗancan. Mu ko kwata kwata ba ma jin tsoron su, ko ba abin da ya same mu. Kuma na tabbatar dukkan wani malami mai tsabbo yana jin haushin malamin sunna, dan ya san malamin sunna yana ganin ƙarya yake, kuma yana ganin shi wani ɗan ƙaramin arna arna ne ma, in ma bai zama babban arne ba, ko ba haka ba, amma ba yadda ya iya da malamin sunna. To me yasa kuke jin tsoron su? Abin nan da suke cewa za su yi muku, me yasa suka kasa yi wa malaman sunna shi? Wannan ko shakka babu mutumin da ya nesa da tafarkin manzon Allah, ya nesa da addu'o'i sahihai wanda manzon Allah ya koyar da al'umma, zikirai sahihai wanda manzon Allah ya koyar da al'umma, dole ne irin wannan yan damfara su ci kuɗin sa a banza a wofi, kuma su raba shi da imanin sa, su raba shi da dukiyarsa. Saboda haka hakikanin gaskiya ba dukkan mutumin da ya zo ya wani abun da yake khariqul lil ada, wanda ya saba al'ada ba ne, za a ɗauka wai wali ne ko karama ce. Idan mutum salihin bawa ne, yanzu Ummu na Aisha kowa sun salihar bawa ce. Manzo Allah ya barta da abincin da bai kai rabin sa'i ba, ta ajiye shi a gida, kullum tana ce har tsawon lokaci bai kare ba. Kaga ai bata ce ba ai wannan ya ishe ni, ta irin alfaharin nan, ita ma kawai abin ta ga ya faru haka. Har wata rana ce daga abin da ya ki kare bari zai auna, shikenan sai ya kare kuma. Kaga wannan ba da niyyar ta ba ne ba ashe, haka Allah ya karrama ta da shi. To wannan ita ce karama. Allah ya girmama bawa da wani abin da baya zato, abin ya faru ya zanto amrun khariqun lil ada. To wannan shine abin da ake nufi karama. Amma mutum ya zo ya hau buzu ya tashi da shi sama, ya jefa tabarma akan teku, a ga ya taka ya tafi ya ƙetare teku, wallahi tallahi matsafa ne. Ko yana zaune ya miƙa hannu haka, kaga wata gurasa ta faɗo, ya ce daga masallacin manzo Allah ya karɓo ta da magariba, ko ya haka ga ya to maka ya kawo kalban ruwan Zamzam, ko ya haka da hannu ya danko maka wata bagaruwar Makka ya ce karama ce. Billahi allazi la ilaha illa huwa tsafi ne. Ina rantse muku da Allah tsafi ne. Da yawanci waɗansu ba sa yarda. Tsafi ne. Allah ganar da mu. Tsafi ko Allah ce wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Hakika sun san duk wanda yayi tsafi ma lahu fil akhirati min khalaq, baya da rabo a lahira, baya da nasibi a lahira kwata kwata. Wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun, tir da abin da suka sai kawunan su da shi inda suna da masaniya. To dan ka san kuma tsafi kafirci ne, sai Allah ce walau annahum amanu, inda a ce za su yi imani, ashe tsafi da imani baya haɗuwa. In tsafi ya zo imani yayi me?
Ya kau. In ko imani ya zo to za a dina tsafi. Sai Allah ce walau annahum amanu wattaqau lamasubatun min indillahi khairul law kanu ya'lamun. Inda a ce za su yi imani, su yi takawa, su tsoraci Ubangiji, su daina tsafi da sihiri da rufa ido da sunan karama suna damfarar mutane, da za su daina su ji tsoron Allah, to wannan da ya fi zama alkhairi a gare su, da za su samu lada mai yawa a wajen Allah law kanu ya'lamun. Allah ganar da mu. Wa an Amr ibn al-Harith akhi Juwayriyah bint al-Harith umm al-mu'minin radiyallahu anha radiyallahu anhuma qala ما ترك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عند موته دينارا ولا درهما ولا عبدا ولا أمة ولا شيئا إلا بغلته البيضاء التي كان يركبها وسلاحه وأرضا جعلها لابن السبيل صدقة. An karɓo daga Amr bin al-Haris dan uwan Juwairiya bint al-Haris. Ita Juwairiya kuma tana ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amr bin al-Haris ya ce ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inda mautahi dinaran. Lokacin mutuwar manzon Allah bai bar koda dinari ɗaya ba, wala dirhaman ko dirhami ɗaya, wala abdan ko bawa namiji, wala amatan ko baiwa ta mace, wala shay'an ba abin da ya bari illa baghlatahu albayda allati kana yarkabuha, sai wannan alfadararsa wata fara da ya kasance yana hawanta, wa silahahu da makaminsa da yake fita jihadi da shi, wa ardan ja'alaha libn sabili sadaqa, da kuma wani fuloti shine ardan, ko ka ce fuloti ko gona, duk ana ce masa ard ada, da wata gonarsa ko fulotinsa, amma ja'alaha libn sabili sadaqa, ya riga yayi wakafinta, ya ce wannan dukkan matafiyi da zai zo garin nan a ciyar da shi daga wannan gona ko daga gidan da wannan gidan haya, idan wannan gidan haya aka sashi ko kuma idan an sayar a amfanar da matafiya waɗanda yake guzurin sa ya yanke musu. Manzo Allah bai bar komai ba kenan. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Wa an Khabbab ibn al-Arit قال هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. واتو خباب ابن الأرت، واتو خباب ابن الأرت yana ɗaya daga cikin wato asabiqun al-awwalun min al-muhajirin kenan. Yace mun yi hijira tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, naltamisu wajha Allah ta'ala, muna neman yardan Allah. Fa waqa ajruna ala Allah, ladan mu ya tabbata a wurin Allah. Fa minna man mata wa lam ya'kul min ajrihi shay'a, cikin mako wanda ya riga ya mutu bai samu sakamakon komai ba na hijirarsa a nan gidan duniya, an tara masa sai can in ya je lahira. Minhum Mus'ab ibn Umayr, daga cikin irin waɗannan akwai Mus'ab ibn Umayr radiyallahu anhu, kutila yawma Uhud, an kashe shi a yaƙin da aka yi a Uhud. Wa taraka namiratan, wato yabar namira, wata sandarsa. Fa kunna idza ghattayna biha ra'sahu, wato namira ba sanda baka nake son ce, yabar zane ne ko dai mayafi ko zani shine namira. Fa kunna idza ghattayna biha ra'sahu, sai ya zanto idan mun rufe kansa da wannan mayafin nasa ko zanen, badat rijlahu, sai kafafunsa su bayyana. Wa idza ghattayna biha rijlaihi, idan mun rufe kafafunsa ba da ra'asuhu, sai kansa ya bayyana. Fa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya umarce mu an nughatti ra'sahu, mu lulluɓe kansa mu ƙyale kafafun a waje, wa naj'ala ala rijlaihi shay'an min al-izkhir, mu samo wani nau'i na ciyawa da ake kira al-izkhir, mu rufe kafafunsa da shi idan mun binne shi a kabari. Wa minna, cikin mu kuwa, man aina adlahu thamaratuhu, akwai wanda wato ‘ya'yan itacensa suka nuna gare shi yana ci, fa huwa yahdibuha, yana nan yana cin moriyarta, yana amfanuwa da ita. An gane ko? Me yake nufi da wannan hadisi? Abin da yake nufi da wannan hadisi, wato an samu manya daga cikin muhajirun wanda sun yi hijira, sun yi jihadi, har Allah ya karɓi rayuwarsu cikin hali na talauci, ba su samu komai ba. Wato kenan ba sharaɗi ba ne cewa wai dan kayan aiki da dokar Allah kai kanka a karan kanka ko a gwamnatance kuma wai sai Allah ya baka wadata. Ba Allah bai maka wannan alƙawarin ba cewa kawai zai baka kuɗi. Kaga sai wani ya ɗauka ita shari'a amma bari mu yi dan tattalin arziki ya dawo. Ba haka ba ne ba. Idan Allah ya ga dama ya wadata ka, in ya ga dama ya hana ka.
Ina ba ta fahimta. Sai ga arna sun ƙin shari'ar Allah ya ba su kuɗi. Ashe kai kana yi ne dan me? Aljanna. Dan aljanna. Kai kana idan ka samu tsuma'anina, kwanciyar rai da walwala, irin wanda su da kuɗin da komai kaga sun kasa samu wannan kwanciyar rai da walwala din. Kada ka ɗauka cewa wai kuɗi su suke kwantar da hankalin mutane. Da Amerika sun fi kowa kwanciyar hankali a duniya, da su da mutanen Japan da sauransu. To amma su suka fi kowa tashin hankali a duniya duk da kuɗin da suke da shi. Amerika sun fi ƙarfin abin da za su ci ko abin da za su sha. Saboda masifa ma ta Amerikawa, alkama da ake shukawa a noma, idan aka ɗauki rarar wadda za ta wadata sai a saye ta dukkan hannun manoma da a karfafe su kasu ke noma shekara mai zuwa, a je cikin teku a zubar da ita, kar ma a yi sadaka a samu lada. Wata kuma a ajiye da amfani da ita wajen siyasar duniya, ina ina gobara, ina girgizar ƙasa, a je a amfani da ita wajen cimma wata manufa ta siyasar duniya, wata kuma a zubar. To amma duk da haka ba su da kwanciyar hankali. Lannan ina kallon wani documentary film da aka yi a wani tasha ta Larabawa, ina jin a Jazira ne. Wato wata dabara suka hira da tsofaffin sojojin Amerika da suka yi yaƙin Gulf a 93 a lokacin George Bush wancan uban. Wato suna cikin halin kakanika, masu hannu ɗaya, masu kafa ɗaya, masu sankara, masu kansa, masu waɗansu cutuka da an yi bincike ma an kasa gane su, wanda ana zargin cewa imma dai rijiyoyin man fetur da Saddam ya ƙona, wannan shakar hayakin da suka yi ta ya haifar da wannan cutukan. Waɗansu kuma ana ganin a'a, wato abin nan sinadari na uranium da suke amfani da shi wajen waɗansu makamansu, wanda idan sun harba tasirin abin su ma idan suka shaka yanzu yana dawowa kan sojojinsu. Wata mace soja ce tana cewa nasiha ta ga dukkan wata mace ta fita, idan ma tana soja a Amerika ta fita, ita Amerika ce. Ta ce sun cinye budurci na shekaru 10 cir ina aikin soja, yanzu gashi na tsofa, ba ni da ɗa, ba ni da kowa, sun ƙyale na aulakance, allowances ɗina ba sa isa ta in biya bil na wutar lantarki da na gas da na kaza har in sai jaridar da zan karanta ko in samu wadataccen abinci. Gashi na tsofa, ba ni da yaron da zai ji kaina. Karshe na sai dai a kai ni gidan gajiyayyu a aji. Tana faɗa sojojin Amerika yanzu wallahi ƙarya suke mu. Ba su ne suka fi kowa arziki ba a duniya. Ai inda ba za a bi Allah ba ana cikin tashin hankali. Saboda kar mu ɗauka cewa kwanciyar rai ita ce yawan kuɗi. Yawan kuɗi ba shine kwanciyar rai ba, ba shine walwala ba. Wallahi duk wanda ya ɗauki yawan kuɗi a matsayin shi kaɗai ne kwanciyar hankali, to wannan ya ma muna nawa Allah zato. Domin duk inda mabiya annabawa suke, tun daga kan annabin farko zuwa annabin ƙarshe, in ka samu mutum 10 na bin annabi, to sai ka samu 8 daga cikinsu talakawa ne, guda 2 ne masu wadata. Don su ne atba'ul anbiya. To kuma suna da natsuwa saboda imani, saboda bin Allah, saboda fahimta, saboda al-iman bil qada'i wal qadar, yadda da kaddara, yadda da Allah, yadda da kaza, yadda da gobe kiyama, zikiri, karatun alqur'ani, ayyukan alkhairi, al'amru bil ma'ruf, annahyu anil munkar. Wannan shike sa ka walwala. Ka duba ya ce gashi Ammar bin Yasir da wadatarsa da komai ya zo ya shiga musulunci, mahaifiyarsa ta yanke komai na wadatar nan har zo cikin talauci, ba abin da ya mallaka, wato Mus'ab bin Umair ba abin da ya mallaka sai wannan namira kisa, wani mayafinsa guda ɗaya, shi za a yi masa likafani. Idan an lulluɓe kansa sai kafafu su bayyana, idan an lulluɓe kafafu sai kai ya bayyana. Manzo Allah ce ku rufe kanku, ƙyale kafafun asa ciyawa a wajen. Wannan fa su suke cikin zaratan da Ubangiji subhanahu wataala ya fi so. Har ma wani hadisi da ke cikin Bukhari, wani daga cikin sahabbai ce ina jin ayan nan ma ta cikin suratul Ahzab da shi take, da Allah ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Daga cikin mu'mini akwai waɗansu zarata mazaje wanda sun gaskata wa Allah alkawalin da suka yi masa. Cikin su akwai wanda ya riga ya cika burinsa, wato ya mutu akan wannan tafarkin. Cikin su akwai wanda yake zaman jiran ko ta kwana. Wa ma baddalu tabdila, ba su musanya addini ba, ba su canja niyya ba, alkhairin da suke jiya ba su daina ba a yau, za su zarce akai har mutuwa. Shi da ma baddalu tabdila. Yace wa minna, daga cikin mu man aina adlahu samaratu, akwai wanda bishiyarsa kuma ta kan kama 'ya'ya sun yi kyau, fa huwa yahdibuha, yana nan yana cin moriyarta, yana amfanuwa da ita, yana tsinka, yana cin moriyarta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Abin da yake nufi cikin mu akwai wanda suka yi tsawon rai da suna cikin talauci, kuma daga baya Allah ya ba su wadata.
To wato sai ya fassara wannan wadata da suka samu kamar wani rabo ne na aikin ladan su Allah ya ba su a nan kafin a je can. In kun fahimci maganar Khabbab ibn al-Arat. An-namira da yake nufi da namira? Kisa'un mulawwanun min suf, wato tufafi ne mai launi wanda aka yi shi daga gashin tumaki, suf kenan. Wa qawluhu, maganarsa cewa aina at ay nadijat wa adrakat, wato nadijat wato ta nuna kenan, wa adrakat kuma ta kai lokacin tsinka 'ya'yan itacen kenan. Unzuru ila samarihi idza asmara wa yan'i, akan ce aina ayaina'u yan al yan'u shine wato nuna din kenan. Qawluhu yahdibuha huwa bi fathi ya wa dammi dali wa kasriha, dalun ko kace yahdibuha ko kace yahdubuha, lugata ne, lugace guda biyu. Ay yaqtifuha yana tsinkar wannan dan itacen, wa yajtaniha. Wa hadhihi isti'aratun lima fataha Allah ta'ala alaihim min ad-dunya wa tamakkanu fiha. Wannan isti'ara ce na abin da Allah ya buɗe musu na duniya da dama da suka samu a duniya. Wannan kuma alƙawali ne na Allah, wa dallahu allazina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. To kaga wannan aya alkawali ne na Ubangiji. Allah ya alkawali ga wanda suka yi imani da aiki na gari cewa la yastakhlifannahum fil ard, zai halifantar da su a ban kasa, ya ba su mulki da iko, kama stakhlafa allazina min qablihim, irin yadda ya halifantar da waɗanda suke kafin su. Abu na farko kenan ko, za a ba su iko, za a ba su mulki a ban kasa, su zama halifofin Allah a ban kasa. Ba wai dan kawai su mori da mulki a yi musu jiniya ba, a'a, dan su wanzar da adalci. Waɗanda suka wuce na da sun yi zalunci, su yanzu su yi adalci. Waɗanda suka wuce sun yi sakaci, su yanzu su sa himma da ƙwazo. Waɗanda suka wuce sun yi ba daidai ba, su yanzu su yi ƙoƙarin kwatanta daidai. Shine hikimar. Sannan wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadalahum, Allah zai tabbatar musu da addinin su da ya yaddar musu da shi, dan ta hanyar su dai addinin zai tsaya. Su za su shelanta jihadi dan addini ya tsaya da gindinsa, kuma su za su kakkafa masallatai, su kakkafa makarantu, su yaɗa ilimi a tsakankanin jama'a, su yaƙi jahilci, su ƙarfafi ilimi, su daina ƙarfafar abubuwa na shirme sai abin da ya shafi ilimi. Dan da wannan addini ke yaɗuwa. Ɗaya daga cikin hanyoyin addini shine jihadi. Hanya ta biyu da'awa, ita kanta da'awa hanya ce ta yaɗa addini. Sannan at-ta'lim, karantarwa, yaɗa ilimi hanya ce. Sannan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar da hanya ce ta me? Ta yaɗa addini a ban ƙasa. To alamar gwamnati na son addini a ga ta damu da waɗannan ababai. Idan gwamnati ta zo Kano ko ta zo Kaduna, a ƙyale Kaduna kila ka ce akwai wani rikici, ka ta zo Kano ko ta zo Jigawa ko ta zo Katsina ko ta zo Zamfara ko ta zo Kebbi, sai ta kallata a cikin shatin faɗin ƙasarta akwai ragowar maguzawa ko babu, sai ta yi ƙoƙari ta sansa su su nawa ne, da wace karamar hukuma da wace karamar hukuma suke, ta sanya plan na yadda za a yi su musulunta daga nan zuwa shekara 5 masu zuwa ko shekara 2 masu zuwa ko shekara 3 masu zuwa. Ta samu ƙwararru zakakwarai masu hazaƙa waɗanda suna kan aikin, masu himma, aikin suke so, ta yi musu dukkan abin da ya kamata ta yi musu na taimako don wannan aiki ya ci gaba. Sai kuma ta kalli yanci rani da suka zo mata jiha, sun zo Zamfara ne, sun zo Jigawa ne, sun zo Katsina ne, sun zo Kano ne, tuma ta yi ƙoƙarin census ɗinsu in zai yiwu, da kuma ina da ina suke zaune, location ɗinsu a Kano, a ina waɗanda ba musulmi ba suka fi yawa, a Sabon Gari da Brigade da Gama da unguwannin bayan gari irin Badawa da kaza, yaya za a gabatar musu da da'awa? Sannan ta wani hanyoyi za a ba a gabatar musu da da'awa? Ta hanyar rediyo, ta hanyar talabijin, waɗanne irin programs za a yi a rediyo ko a talabijin wanda zai ja hankalin su zuwa ga musulunci? Da wani yare? Da turanci, wani malamai za a samu sun san musulunci, suna jin harshen turanci, yaya za a tsara, me za a yi? Wannan aikin kenan. Wannan shine, wannan ɗaya daga cikin usus kenan da shari'a musulunci take tsayawa a kansa. Usus kenan da shari'a musulunci take tsayawa a kansa. Sannan yadda ilimi ya lalace ya za a tallafo shi, yadda makarantu suka lalace ya za a tallafo su. School of Legal Studies ta Malam Aminu yau shekara 20 ko 30 tana nan har yanzu kawai diploma za ta iya bayarwa, ba ta fara ba da digiri ba. Ko da ke an ce yanzu za ta fara ba da digiri ko, ya kamata daga shekarun da aka yi ta zuwa yanzu ta zama mai, ta zama university. Wallahi ya kamata ta zama university. Akwai makarantun da ta fi su tsufa a waɗansu sasanni na duniya yanzu sun zama university, a Sudan da sauran waɗansu wurare.
Amma tana nan a yadda take a daƙile. Saboda me? Gwamnonin da aka jarrabi Kano da ita mai yawa ba su hankalinsu bai kai su gano buƙatar da ake da ita na wannan ta zama jami'a ba. Jami'ar ma ta musulunci, a samo zakakuran malamai ta bayar da sample a ga waɗanda ake yayewa a wajen duk abin da suke karanta lalle sun isa a nuna ko ina a duniya wannan a nan yayi karatu a Kano cibiyar musulunci. Wannan duk yana daga cikin abubuwa na addini da ya kamata a yi, ko a Kano, ko a Zamfara, ko a Kebbi, ko a Sokoto, ko a Jigawa, ko a Katsina, ko a Yobe, ko a Borno, ko a Bauchi. Duk waɗannan wuraren za a iya yin wannan. Kuɗin da ake samu ya kai a yi wannan. Allah sa, Allah sa. Wato matsalar mu shine rashin fahimta, ko waɗansu da za su je su ɗora gwamnati akan son zuciyarsu, sai aje a yi ta yi. Kaga mutum ya kawo wani abin da baya da amfani ya ce shi za a yi, kuma shikenan aje a yi ta yi. Kaga yanzu zaka samu ana ɗora gwamnati kan waɗansu ababai, wani ya kawo da la'ilu ya ce da la'ilu za a buga da Hausa. Dan girman Allah me za a yi dan an buga da la'ilu Hausa? A je har wata ƙasa a bugo shi. Wani ya kawo littafi ya yi mafarki da manzon Allah, manzon Allah ya bashi kaza. Wani ma ya yi Isra'i ya je sama, ya manzon Allah ya yi Isra'i ya je sama ya tarar da Allah yana sallah ya jira shi ya kare. Kuma duk abu ga wannan da sunan gwamnati. Kaga wannan malaman da suke jagorantar gwamnati suna ha'intar ta, suna ha'intar al'umma. Wannan mai haɗa wannan da addini? Wannan ai rushe addini ne ba. To sai ka rasa mu wayya za mu ci gaba. Ko shakka babu jami'a da aka samu ta Kano State ci gaba ne mai yawan gaske ta Wudil ɗin nan, ya za a haɓaka ta? Ita kaɗai kamata ta samu, ko ya za a haɗa ta da wani School of Study, ko ya za a zama jami'a ɗaya ce, wannan ɓangare ne, wani department ne ko faculty ne a ƙarƙashin waccan. Ya za a ba da wani misali na duk wanda ya karatu a wannan wajen ya samu tarbiyya ta addini kuma lallai ya karanci ilimin zamanin, wanda Kano ta zanto ita ce uwa ba da mama ga arewacin Najeriya gaba ɗaya. Duk waɗannan tunani ne. Ya za a hatta ƴan uwanmu na Niger, ƴan uwanmu na Chad, duk musulmi su shigo nan su yi karatun, su shiga ƙasashen su. Duk waɗansu ƙwararru da kamar take da su sama da rabin su a jami'o'in Najeriya na kudu suka shigo suka yi karatu. Mutanen Niger nawa suka shigo jami'ar Bayero ko ABU suka yi karatu? Akwai, amma adadin bai kai da ake buƙata ba. Dan Allah da arnan Kamaru da suke zuwa su ci gajiyar jami'o'in Najeriya da kuɗinmu, da kuma ƴan uwan musulmi na Chadi da na Niger da na Burkina Faso su shigo nan gurin su ci gajiyar jami'ar Bayero ta Kano ko jami'ar nan ta Wudil ta jihar Kano ko jami'ar AB, wanne yafi muhimmanci? Amma duk wannan kana buƙatar masu mulkin da Ubangiji ta'ala zai ba su ƙwaƙwalwa ya buɗe tunaninsu ya su karɓi shawarwarin mutanen da suke kishin al'umma, ba mutanen da kawai za su kawo wa gwamnati wata ajanda su yi birin-birin don su samu kuɗi daga ƙasa ba, su yi sama da faɗi. Sai kawai a ci ceremonial abubuwa na biki, yau an yi bikin kaza, ti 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 an yi bikin kaza, yuhu nan an yi nan gurin, kawai mun zama waɗansu gidadawa kawai, yan kawai kawai. Abubuwan da ya kamata na gaske mun kasa yi. Bari in tsaya nan, kar ku ce na shiga siyasa. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ke cewa inna ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bil ghadwati war rawha wa shay'in min ad-dulja, rawahu al-Bukhari. Abinda manzo Allah ke cewa inna ad-dina yusrun, wannan addini yana da sauƙi, sauƙi ta fuskar fahimta da kuma sauƙi ta fuskar aikatawa. Kuma saukin nasa don kasancewarsa duk wani wajibi da aka wajabta maka, an wajabta maka shine da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko ya zanto kana tuna da shi baka manta ba, abinda ka manta kaga ba a zargin ka akan mantuwa. Sannan kuma abu na biyu, ikon aiwatarwa. Idan ba za ka iya aiwatarwa ba ko da kana tuna da shi, to kaga za a sassauta maka hukunci daga halin nan da ka kasa zuwa ga hali na ka iya yi. Kamar wanda baya iya yin sallah a tsaye ya je ya yi ta a zaune, wanda baya iya a zaune ya yi ta a kwance. To duk wannan abin da ke nuna sauƙi na wannan addini, domin da a ce yana da tsananin da ya ba haka ba sauƙi, da sai a ce dole sai dai ka yi ta a tsayen koya za a yi. Yawa sai manzo Allah ce walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu, ba wanda zai yi ja in ja da wannan addinin sai addinin ya rinjaye shi. Abin nufi ba wanda zai ɗauki waɗansu ayyuka na nafila sama da yadda zai iya face sai ya zo ya kasa daga baya. Shi yasa tunda suna da yawa sai ka ɗauki abin da za ka iya wanda ya dace da ƙudurarka da ƙarfinka da kuzarinka. Kuma ma an fi so mutum ya ɗauki aiki kaɗan kullum ya yi sama da ya ɗauki abin da yake mai yawa kuma wata rana ya kasa.
Misali yanzu da ka ce kullum za ka yi sallan dare raka'a 11 ko raka'a 9, amma wata rana kai wata rana ka kasa, to gara ka ɗauki raka'a uku uku kuma kullum za ka yi babu fashi. Allah ya fi son wannan uku ukun sama da waccan 11 da za ka yi fashi. To shi yasa manzo Allah ke cewa mutum ya ɗauki abin da zai iya cikin addini, walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Sai ce fasaddidu wa qaribu. Lafazin as-sadad, fasaddidu ay utlubu as-sadad. As-sadadu shine abu na daidai, al-muqaraba kuma shine abu na tsaka-tsakiya. Fasaddidu, ku nufaci daidai, wato duk abin da za ku yi ko nemi menene daidai ba kuskure ba ku yi shi. Sannan wa qaribu, kuma ku ɗauki abu na tsaka-tsakiya, kar ku zanto masu sakaci da yawa, kuma kar ku ɗauki abin da zai fi ƙarfin ku, shine wa qaribu. Wa abshiru, kuma ku yi bushara cewa abin nan da kuke kusa rai Allah zai ba ku lada akai. Wasta'inu bil ghadwati war rawha, wato ku nemi taimakon aiwatar da ayyukanku bil ghadwati a lokacin asbahi, war rawhati da lokacin yammaci, wa shay'in min ad-dulja da kuma wani ɓangare na yankin dare na ƙarshe. Rawahul Bukhari. Waɗannan lokuta guda uku malamai suka ce manzo Allah ya ambace su cikin hadisi dan misali. Manzo Allah sai ya yi misali da matafiya, ko musamman matafiya da suke a zamaninsa, wanda kayan sufurinsu shine raƙumi da me da dawaki, kuma suna tafiya cikin sahara. To duk mutumin da yake tafiya ta ƙasa ko akan raƙumi ko cikin sahara, kuma gashi cikin sahara, waɗanne lokuta ne daga cikin lokutan dare ko rana zai fi samun kuzari? Ba lokacin da zai fi samun kuzari irin waɗannan lokutan, in ma dai da sassafe irin tun da wajen ƙarfe 6 har zuwa ƙarfe 9 har zuwa 10, in ma da yamma kamar a ce da la'asar tun daga ƙarfe 4 har ya zuwa wato faɗuwar rana har ya zuwa ƙarfe 9. Tafiyar da zai yi a waɗannan awanni na 6 zuwa 9 na safe ko zuwa 10, kaga awa 4 kenan, da tafiyar da zai yi na ƙarfe 4 na yamma zuwa 9 na dare, kaga nan gurin ma wato awa kusan 4 kenan. Tafiyar da zai a waɗannan lokutan ta ɗara tafiyar da zai yi a ce daga ƙarfe 12 rana zuwa ƙarfe 4 na yamma. Ina fata an fahimta. Saboda a wannan lokacin rana ta kwalle, gashi cikin sahara, shi a wahale, dabbarsa a wahale. Amma idan yi da sassafe lokacin rana bata kwalle ba fa, yana cikin kuzari. Haka idan yayi da yamma lokacin ma zafin rana ya ragu. Addulja kuma shine irin da asuba ka kaddara kamar daga ƙarfe 4 zuwa lokacin da alfijir zai keto, shine addulja. Wato hasken asuba ya fara zuwa amma kuma gari bai waye ba, shine sai in min addulja. To malamai suka ce manzon Allah ya ambaci waɗannan lokuta guda uku wanda galibi matafiya a zamaninsa da su suke yin amfani wajen cinye tazarar tafiya, don ya nuna kai ma bawa a tafiyarka ta zuwa ga Allah ta neman lahira, wato yin amfani da wannan lokutan wajen ko karatun alkur'ani ko zikiri ko aikin alkhairi yana da muhimmanci. Lokacin safiya da lokacin yammaci bayan la'asar da kuma wato lokacin asubahi, wa bil asharihum yastaghfiruna, lokacin asubahi bayan Allah suna neman gafara. An gane ku? Kamar yadda Allah ya ce as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar, kaga al-mustaghfiruna bil ashar, kaga wannan shay'in min ad-dulja kenan. Sannan kuma wala tadurru allazina da'un rabbahum bil ghadati wal ashi, kaga al ghadati da kuma al ashi. Al ghadati shine al ghadwa a nan, ar rauha shine al ashi a can wurin kenan. Shine ce ista'inu bil ghadwati war rawhati wa shay'in min ad-dulja. A cikin wata wayar hadisi ya ce al qasd al qasd tablughu, ku bi tsakiyar hanya, ku bi tsakiyar hanya, kwa isa gida lafiya. To shine malamai suka ce bin tsakiyar hanya shine tafiya kan sunna tsaf, ba bin wani son zuciya nan dama ko nan hagu, ba bin wata bid'a yar karama ko wata makaruhiya ko mustahsana nan dama ko hagu. Alqasd alqasda, ku dai ku miƙe, ku dai ku miƙe, tabulgu kwa isa daidai, kwa isa zuwa gida lafiya. Wannan hadisi al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali yayi sharhin sa cikin littafin sa mai suna Al-Mahajja fi Sayri Dulja. Wannan littafin yana da matuƙar kyau, dan kankani ne haka, shafukansa ma'adudat. Wannan hadisin kawai ya ɗauka yayin sharhi akai, alakarsa da ruwayoyinsa da kuma bayanin ma'anonin da ya kunsa da muhimmancin tsayawa akan suna da muhimmancin kira zuwa ga sunna, abubuwa masu ban sha'awa sosai da sosai a cikin littafin Al-Mahajja fi Sayri Dulja.
Mun karanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar wani abu da za a gada ba. To an ce kuma na Fatima ta nemi kayan gadonta. Abin da ya bari ai shine wannan gonar, kuma dama tun kafin ya riga ya rasu ya riga ya bari cewa ya bar ta sadaka. To ita abin da ta nema kenan, shi yasa Sayyidina Abubakar ya kafa mata hujja da cewa to ai manzo Allah ya ce su taron annaba ba a cin gadon su, duk abin da za su bari in ma sun bari to ya zama sadaka, dan haka ba wani magana ki ce ma baki gadon sa. Mun karanta a hadisin baya cewa idan mutum ya mutu abu uku suke bin shi, da ƴan uwansa da dukiyarsa da kuma aikinsa. Aikinsa zai tsaya amma dukiya da ƴan uwa su dawo. To shi abin da yake tambaya, me dawowar dukiya? A dukiya kan ai ba da ita za a kai shi makabarta ba. Amma abin da waɗansu malamai suka ce wato ana nuna masa dukiyar, yarhamukallah, lokacin da aka ɗauke shi zuwa makabarta ana nuna masa dukiyar, yana ganin ta. Kaga kenan idan an sa shi rami kuma dukiyar za ta dawo gida, ma'ana za a raba ta. Dama can tana gida a jiya, amma shi ana nuna masa dan nuna masa cewa abin nan da ka shagalta wajen neman shi gashi zaka tafi ka bar shi.
An bai shiga ta.
In ma dai bai shagalta ba za a nuna masa, kuma za a nuna masa cewa bata shagaltar da shi ba kenan. Wannan yana cewa bayanin Nu'man ibn Bashir. Nu'man ibn Bashir sahabi ne cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana neman tarjuma sa sai ka koma littafin al-Isaba fi tamyiz as-sahaba na Ibn Hajar ko al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr ko Siyar A'lam an-Nubala na al-Imam az-Zahabi. Ina ga sai mu dakata haka insha Allah sai lokaci na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sai Ubangiji ta Allah ce duk da haka fa akhadhahum Allah bi dhunubihim. Ubangiji ta Allah sai ya kama su da zunuban, ma'ana da ƙarfin da suke da shi, ko ƙarfin jiki da tattalin arziki da siyasa da wadata da suka kafirce ba su gagari Ubangiji ba, sai Allah ya kama su da zunubin su, ya yi musu azaba. Wa ma kana lahum min Allah min waq, ba su da wani wanda zai iya tsare su daga azabar Allah din, babu shi. Abinda wannan aya take nufi kenan. Amma ita kuma ɗaya ita ma kamar makamancin wannan ce, afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa atharan fil ardi fama aghna anhum ma kanu yaksubun. Ma'ana dai mutane su yi tafiya a ban kasa mana su gani mutanen da suke kafin kasa ɗin nan, kafin mu na yanzu, yaya ukubar su ta kasance, sun fi na yanzu adadi ta fuskar yawa. Shine kanu aksar minhum wa ashadda quwwatan wa atharan fil ard, sun fi na yanzu yawa kuma sun fi na yanzu ƙarfi da kuma tasirin da suka bari a ban kasa. Domin ire-iren gina kai na da, wani gini mai shekara 1000, wani mai shekara sama da haka, har yanzu gashi yana nan. Yanzu bangon da mutanen China suka gina, ana maganar yanzu yayi shekara 2000 zai shiga 3000, har yanzu yana nan a tsaye. Duk da cewa waɗansu masana tarihi da masu lura da al'amuran da ke zuwa su zo sukan ce akwai asalin ginin wanda yake tun na daɗin yana nan, amma akwai wurare da dama su canawa ne suke ƙara ginin nashi, amma a tsarin irin na da, don su bar bangon a haka don tunawa da waɗancan, sannan kuma domin cimma manufa ta tattalin arziki, tunda suna samun yan yawon buɗe ido suna zuwa, wanda China tana samun miliyoyin daloli a kowace shekara dangane da yan yawon buɗe ido da suke zuwa kallon wannan bangon. To a tafi gini ne wanda yake nan da dadde wanda yake a tarihi, da kuma waɗansu gine-ginen, ko da mu irin ganowoyi da suka kewaye garurukan mu, ai gine-gine ne masu dogon tarihi suna nan, wata gano da shekara 100, wata tafi shekara 100, wata 200. Duk wannan abu ne da yake nuna waɗanda suka wuce a da sun bar wani tasiri a ban kasa, sun bar wani gurbi da ake iya gani. Ga su suna da dukiya, amma Ubangiji ta Allah ya halakar da su sai masa, wanda ke nuna na yanzu ba za su gagari Allah. Abinda ayoyin suke nufi kenan. Wa alaikum assalam.
Sun zuwa da jin labarin da sahabbai da sauran sahabbai suka sai na Abubakar sai na Umar amma sai na Abubakar kuma karama Allah wajen to me ne ke faɗin hakan?
Faɗin karrama Allah wajhahu baya da asali cikin addini. Wato idan an faɗa Ali bin Abi Talib a ce karrama Allah wajhahu, asalin kalma ce daga yan Shi'a take.
Amma ta salalo ta shiga bakunan waɗansu daga cikin marubuta cikin sauran musulman da ba 'yan shi'a ba, kuma har yau har gobe zaka ji suna faɗanta cikin malamai. Amma asalin kalmar kanta bid'a ce, dan su sun gina ta ne akan cewa Ali bin Abi Talib shi kaɗai ne a cikin sahabbai wanda bai taɓa yin bautar gunki ba, tunda shi ya musulunta yana yaro ɗan shekara 12, bai taɓa yin bautar gunki ba har ya karɓi musulunci. Amma irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Usmanu, dukansu sun taɓa yin bautar gunki, da manzon Allah ya zo ne suka musulunta. To sai su kafa hujja da wannan wajen falalar Aliyu akan sauran, wanda wannan kuskure ne, jahilci. Domin aslan ko ka yi shekara 100 kana bautar gunki, Allah ya kaddara ma za ka yi shekara 100 da mako ɗaya a duniya. A wannan makon na ƙarshe sai ka shiga musulunci, kuma ka shiga musuluncin da ikhlasi, ka ci gaba da ayyuka na alkhairi. Wannan shekara 100 ɗin ta bautar gunki za a canja ta ta zanto kyakkyawan ayyuka. Haka Allah ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Sai wanda ya tuba ya aikata aiki na gari, to irin waɗannan munanan ayyukan sana da Allah zai musanya su zama kyawawa. To a nan gurin sai zana Abubakar ko Umar ya yi shekara 5 ko 6 ko 7 yana bautar gunki, musulunci ya zo shiga musulunci. To kaga wancan bautar gunkin duk ba ta da wani, babu wani abun tunawa a cikin, ballantana mutum ya ji abin takaici a ciki. To amma shi a sukan yi samu wannan sai aiki ne, shine ma Ibn Taymiyyah ke ce musu, waye faɗa muku bai taɓa bautar gunki ba? Kun bi shi a cikin yarintarsa yana kai kawo a cikin Makka har ku ce bai taɓa yi ba. Yanzu a hankalce yaro ya tashi a garin musulmi ɗan shekara 12 ka ce bai taɓa yin sallah ba ko ta wasa. Aha, to sai yaro ya tashi cikin maguzawa ɗan shekara 2 ka ce bai taɓa bautar gunki ba. Abin da Ibn Taymiyyah ya musu raddi kenan akai. Yace wa ya je biyo tarihin details na rayuwar Ali bin Abi Talib a jahiliya, ballantana ya ce bai taɓa yin bautar gunki ba. Kawai da an ce ya musulunta yana yaro sai ka ce to bai taɓa yin bautar gunki ba. Wannan shi ma ka san mai Subul Salam a Sanani shi'a ne su ma, amma Zaidiyya, shi'a Zaidiyya shi'a cikin yan shi'a su suka fi kusanci da mazhabin Ahlus sunna, dan su ba sa zagin sahabbai. Su dai suna ganin Aliyu ya fi cancantar ya zama shugaba, amma da Abubakar yayi shugabancin sa ya halatta, haka na Umar din ma ya halatta, na Usman, amma da za a sa Aliyu da shi yafi. Na'am. Da haka ba shi'ar ba ne ba, baya cikin adireshi na Ahlus sunna idan an ambaci Aliyu su ce alaihi salam, ɓangare ne na shi'anci. Ina ba don kun fahimta. Na'am.
Ba da fatawa a kan wai ya halatta mutum ya zubar da ciki da bai haura wata uku.
Ya halatta mutum ya zubar da cikin da
Bai haura wata uku ba.
bai mai ba?
Bai haura wata uku ba.
A waye ce ya halatta?
Wani malami ne na ga tambaye shi na ce shi ya faɗa. Na tambaye me madogara kan al'amarin, ya ce ai shi ya faɗa wannan magana.
A yaushe kuma shi sai kawo addini, kaga ai bai kamata ma ka ɗauki wannan maganar ba. Kawai ya ce abu kaza ya halatta a yi, kuma a ce me hujjar kai, ce kawai ni na faɗa. Ba addini ke isarwa ba kenan, son zuciya suke faɗa mutane. Duk mai isar da addini zai faɗi dalilinsa. Wa alaikum salam.
Hukuncin wanda ya ware ɗaya daga cikin ahlul bait ko ummahatul mu'minin, ya ware su da yi musu waƙa. Misali kamar Nana Aisha ko Fatima na Fatima.
Ware wani daga cikin mutanen kirki cikin sahabbai ko cikin Ahlul Baiti mutum ya yi musu wata waƙa, to sai a tambaye shi me dalili. Idan yayi ne dan ya mayar da martani game da wanda yake zagin su, to babu laifi. Kamar yanzu wani ya rera waɗansu abiyat na waƙa dan yayi bayanin falalar na Aisha, yana nufin mayar da martani akan wa? Akan waɗanda suke zaginta ko su fitar da ita ma daga cikin Ahlul Bait. Kaga wannan ya halatta, dan mayar da martani kan yan bid'a ibada ce. An fahimta ko? Duk wanda suke barna mayar musu da martani wannan addini ne kuma da'awa ce. Da yana ɗaya daga cikin salo na da'awa din mayar da martani ga mai yin. Idan wani ya zo ya barna, kai kuma ka mayar masa da martani ka faɗi gaskiya. Kawai abin da ake buƙata lokacin da kake mayar da martani ga wani, ka mayar da hankali kan abin da ya gina na ra'ayi mara kyau, Kada ka damu da shi karan kansa wane ko ɗan gari kaza ko mai siffa iri kaza. Ina fata an fahimta. Wato kana intiqadin ara wal afkar, ra'ayin da ya gina, tunanin da ya kawo bako cikin musulunci, shi kake mayarwa da martani, ba gangan jikin wani ba. To wannan shine tsari na Ahlus sunna wal jama'a. Wato Ahlus sunna ba sa yin shiru da sunan wai dan kai ya haɗu wani ya barna a shiru a ƙyale shi. Ahlus sunna kuma ba sa tashin mayar da martani kuma su zagi mutum su ci mutuncinsa, ba sa yin haka. A'a, sukan ɗauki afkar ne wal aqaid, ideology din mutum ake ɗauka a yi kata kata da shi ƙarƙashin ayoyi na Alkur'ani da hadisai na manzon Allah da kuma shaidu na tarihi, cewa wannan aqida ta ka shirme ce, abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne ba, abin da ka faɗa ya saba wa nassi, ya saba wa hadisi, shikenan. Ba ruwanka da sanin sunan shi ko bayanin adireshin sa ko mutum kaza dan ma a shaida shi. Kawai dai kana mayar da martani game da mai ra'ayi da aka gina na shirme. To wannan ibada ce kuma addini ne. Ina fata an fahimta.
Amma malam, yanzu su kamar ɗan shi'a haka, a suna ba sa zagin manzon Allah, amma kamar waƙarsa suna yi masa waƙa.
To menene gaban tambayar?
To ai a bayanin da malamin yanzu yake cewa a waɗanda suke zagi.
Baya daga cikin shi'ar na Ahlus sunna ma fa siffa ta su kawai a ware wani mutum a yi masa waƙa. Mun sha faɗin wannan. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam duk waƙoƙin da irin su Hassan bin Sabit suke sun yi ne a matsayin mayar da martani, amma ba a matsayin bari mu ginawa manzon Allah waƙa ba. Ka ɗauki duk wata kasida ta Hassan bin Sabit, za ka ga cewa kana sansanar ƙanshin mayar da martani. An gane ko? Mafi shaharan kasidarsa ai ita ce adimna khailana in lam tarawha. Ai a cikin ta yake cewa da abin nan hajauta Muhammadan wa ajabtu anhu wa inda Allah fi zakal jazaa. Kai wa annabi Muhammad zambo, ni kuma na mayar da martani a madadinsa, sakamakon kuma yana wajen Allah. A ga da kai da wanda ya zamban da ni da mayar maka da martani, waye zai samu kyakkyawan sakamako, waye zai samu mummuna? Kaga a nan yana yin waƙar ne a matsayin mai mayar da martani, ba kawai mutum ya zo ce bari in yi wa annabi waƙa ba, ko kawai bari in zo in yi wa Abubakar waƙa ba. Ai na kaga ya kamata ka fahimci wannan, ba sai ka sake wancan tambayar ta. Fadin Allah ta'ala ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ayar tana cewa ba wanda zai furta wani zance face akwai raqib mai tsaro a tattare da shi, sannan atidun wanda yake halarce, baya fashi baya barinka. A duk lokacin da zaka furta magana yana nan, yana tare da kai, yana ji kuma zai rubuta. Wato shine mala'iku da suke tare da mutum, waɗanda suke rubuta ayyukan mutane. Wa inna alaikum alhafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. To malamai sun yi sabanin shin komai da komai suke rubutawa ko kuma sai abin da ya shafi sakamako, domin a cikin maganganun mutum akwai abin da yake ibada ce, wajibi ko mustahabbi, akwai kuma abin da yake haramun ne mutum yi, kamar giba da sauransu. Akwai kuma wanda yake zance ne na halal, wani da Allah dan matsa, wani mai komin kaza, zan je wuri kaza, zan yi kaza, irin hira kawai da muke yi.